A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan a channel ɗin namu mai suna Shortcut Computer domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Kwamfuta. Inda darasin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi input devices da kuma output devices, ajhizatul idkhal da ikhraj. Sannan yau kuma sannan mun shiga wani ɓangare na storage devices, ajhizatul tahzin. Daga ciki kuma mun ɗauki, mun yi magana akan ma'ajiya kashi biyu ne. Muna da hard disk, muna da primary devices, muna da kuma menene secondary. Daga cikin primary devices mun faɗi akwai ROM, wanda kamar yadda kuke gani gashi ma'ajiya abin na ainihi kenan, wanda muka ce mata primary, wanda da Turanci ake cewa main memory ko kuma primary, a zakiratun ra'isiya kenan. Daga ciki akwai ROM, akwai RAM. Sannan sai kuma muka zo muka yi magana akan ma'ajiya ta biyu, shine secondary din. To daga cikinsu akwai hard disk, wahidatu tahzini salba, akwai kuma floppy disk, wahidatu tahzini marina, akwai CD-ROM, akwai flash memory. To sai yau kuma za mu yi magana akan amfaninsu, duk da mun taɓa wani ɓangare na amfaninsu. Ita ma'ajiya mai ƙarfi, kamar yadda muka faɗa, ana ajiye abubuwa a ciki. Wato ita dai ma'ajiya mai ƙarfi, hard disk, kawai aikinta menene? Ajiya. Duk abin da za ka ajiye a kwamfuta na wa'azi, wa'azinka ne, kira'at ne, wasu software da kake so wanda ba installing ba, da dukkan wasu bayanan naka za ka ajiye a ciki, wanda duk lokacin da ka buƙata za ka shiga ka ɗauka. Duk wasu aikin da kai na rubuce-rubuce da zane-zane duk akai yake zama. Sannan mun faɗa yana da shi ma ma'auninsa, kamar yadda muke da ma'aunin lokaci, muna da ma'aunin abu mai nauyi, muna da ma'aunin tsawo, haka shi ma yana da ma'auninsa, wanda muka ce yana fara da bit har zuwa byte, har zuwa kilo byte, zuwa gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, yottabyte, zettabyte. Duk wayannan menene? Ma'auni ne na auna abin da yake memory. Yanzu dai a kasuwa haka dai kam abin da muka fi sani ko muke samu shine terabyte. Za a ce 1 terabyte, 2 terabyte, yawanci dai a cikin hard disk da yake zuwa yawanci baya wuce haka a irin kwamfutocinmu na yanzu. Sannan sai muka ce amfanin ma'ajiya mara ƙarfi, wato floppy disk, shi kuma mai amfaninsa. Ita ma'ajiya mara ƙarfi ana amfani da ita ce a duk lokacin da ba samu ci gaba na yanzu ba. Kuma ita an fi amfani da ita ne a kwamfutocin a kan tebur, wato desktop kenan, da kuma wasu daga cikin kwamfutar tafi da gidanka kiran da, ma'ana na zamanin da. Amma yanzu an maye gurbinta da CD ko DVD ko flash memory ko Blu-ray, saboda su waɗannan a ma'ajiyoyin suna ɗaukan abubuwa masu yawa, amma ma'ajiya mara ƙarfi ba ta wuce wasu megabyte megabyte 'yan kaɗan. Ma'ana yanzu kamar yadda muka faɗa, CD-ROM yana iya ɗaukan faifayen CD kenan, yana iya ɗaukan wajen megabyte 700, kusan 1 gig kenan, ya wuce rabi, ma'ana ɗaya bisa uku kamar na 1 gig. DVD kuma yana ɗaukan gig 4 da wani abu, kusan gig 5, akwai mai gig 8. To sannan muna da flash memory, yana mai gig 2, 4 har zuwa gig 120, zuwa gig 200 da wani abu. Sannan muna da Blu-ray, wanda shi ma CD ne kake ganin haka, amma za ka kalle shi blue, yana ɗaukan gig da yawa, akwai nau'i daban-daban, wanda zai ɗauki shi kaɗai zai iya ɗaukan abin da DVD 20 yake ɗauka. Saboda haka su wayannan suka zo suka maye wajen floppy disk. Amma shi floppy disk kwata-kwata baya wuce megabyte 1 da wani abu, ko megabyte 2 da wani abu, ko megabyte 3. To amma yanzu ya zama tsohon yayi, ba amfani da shi, duk da mun kalli fotonsa a sama. Saboda me? Saboda kusanto da nesa. Gashi nan, wannan shine floppy disk. To kamar yadda muka nuna wayannan, in aka zo hanyar disk kuma, hard disk, ana kwa raba hard disk kashi biyu. Akwai magnetic hard abin nan storage ko devices, Su ne kamar su hard disk ɗin kenan, kamar su floppy disk, kamar su cassette irin na da da muke amfani da shi a tape. Za ku ga yana amfani da magnet ne shi. Abin da ake sa ɗin me yake ajewa, yana amfani da ƙarfin magnet. To amma irin su kamar su faifayen CD nan, su Blu-ray, su kuma menene? Suna amfani ne da wato wani haske a jikinsu, kamar su mu ce hasken me? Hasken laser, saɓanin wayancan. Bari don kusanto da nesa, bari mu ga wasu daga cikin. Kun ga yanzu wayan nan yana da ɓangaren magnetic storage device. Kun ga hard disk wannan cikinsa kenan. To wannan abu plate ɗin da yake juyi wannan da wannan karan, akwai wani abu a ƙarƙashinsa a nan yana zagayawa. Wannan shine kamar faifan CD yana zagayawa, wannan kuma yana reading, akwai lens a jikinsa. To yana amfani da teknika na menene? Na magnet. Wannan dai cikin menene kuke gani? Cikin hard disk. Sannan akwai optical. Yawa, daga cikin hard disk na wanda yake amfani da magnet din, kamar shine akwai floppy diskette, akwai hard drive din, akwai magnetic strip, akwai super disk, akwai tape cassette, akwai zip diskette. Wannan ma shi ma kusan floppy ne wanda a zamaninsa ya wuce, ba amfani da shi. Hakan nan tape cassette shi ma yanzu ba amfani da shi, amma dai akwai shi din, za ka iya nema ka yi amfani da shi, sai dai yayinsa ne ya wuce. Sauran nan dai duk kuma muna amfani da shi. Sannan akwai optical storage devices. So wannan shine su abin da ya shafi CD, su kuma ana kiransu optical storage devices. Daga cikinsu akwai CD ROM din, akwai Blu-ray. Blu-ray shi ma yanzu zaka ga bai yawa ba hannun mutane, wani kan bai san shi ba ma saboda ba a kallon shi, ba a yawan amfani da shi don tsadan shi da kuma ba a samun shi a wajejenmu. Sannan akwai DVD. DVD kuma ya kasu shi ma kashi-kashi. Akwai flash memory device. Za ku ga yanzu wannan menene? SanDisk flash memory ne wanda yake da gig 128, wanda ake amfani da shi ta hanyar USB. Sannan muna da, ko da yake wannan duka nau'uka ne na memory wanda wasu ma a waya muna amfani da su, wasu a kyamara muke amfani da shi. Sannan muna da ma'ajiya wanda ake cewa online ko kuma cloud, wanda a waya ana samu, a kwamfuta ana samu shi. Wato ya kai ga yadda da kuke ganin hotonsa, ya kai ga wato ba limit, kawai akan hadari. Za ku ga wannan abin gajimare cloud. Za ku ga kwamfuta zai ɗaura, waya zai ɗaura, laptop zai ɗaura, wannan wayan zai ɗaura, tab zai ɗaura, dukkan wani abin da kuke kawai kun ɗora zai dinga ajewa. Memory ne wanda baya cika. Akwai free. Yanzu hakan ka buɗe email kamar na Yahoo, kaga za a baka free, ina ga ko 16 gig ne inda za ka aje abubuwa. In ya cika fa, to nan gaba sai dai ka saya. Kuma za ka aje ne akan cloud, a sama za a yi ma wannan ajiyan. Baka tsoron a ce memory na ya lalace, an yi formatting, na goge, duk babu. Ko bayan shekara 1000 ne, inda ka ajiyan haka yake. In ka sa password naka, ka sa wannan, kawai zai saukar ma kayanka. Yanzu hatta nambobin waya, in baka so namban wayan ka ya bata ko ka samu matsala ko wayan ka ya faɗi, kawai sai ka ajiye shi akan wannan memory, shine cloud din. Sai ka shiga Google, ka yi abin nan naka ta email naka, sai ka ɗaura nan. Sai ka ga ko bayan shekara 1000, ko wayanka ya ɓata, ko an ma formatting, ko ka goge, ko ka canza waya, sai ka shiga nan kawai ka saukar ka aje. To wannan kuma wanda shine yanzu aka fi amfani da shi, wanda zai dinga ɗaukan abubuwa mai yawa. Kamar yadda gashi anan ya ce, "Storing data online and in cloud storage is becoming popular as people need to across their data from more than one device." Wato cloud storage ɗin nan yanzu shine wanda aka fi amfani da shi saboda ɗaukan abubuwa da yawa. Sannan muna da paper storage. Wannan duka dai na zamanin da ne. A taƙaice na kawo wannan ne kawai, ba a cikin littafinmu ba, don kusanto da nesa. To idan aka ce CD-ROM kuma, shi ma a karkashinsa a CD-ROM yana ɓangaren optical menene device ko optical storage. To a karkashinsa akwai ɓangaren CD-ROM ɗin, akwai DVD, akwai X-ray kamar yadda za mu gani a ƙasa. Sannan flash memory. To me amfanin da yake wannan mun yi bayani, kawai muna maimaita. Yawa, sai mu zo ɓangaren a Yawa, amfanin ma'ajiya mara ƙarfi, wato floppy disk, a shine muke magana. Sai muka ce to yanzu ya zama na da. Sai muka ce amfanin ma'ajiya curarriya. Ma'ajiya curarriya ita ce CD-ROM kenan. Su kuma sun kasu kashi uku. Daga ciki akwai CD-ROM, number 2 akwai DVD-ROM, number 3 akwai Blu-ray. Za ku ga wannan shine CD irin na da, baya wuce ya ɗauki fim guda ɗaya, in fim ne, waƙa ne, yan kaɗan haka, dan baya wuce, bai kai 1 gig ba. Amma DVD to shi za ka ga yana ɗaukan fina-finai da yawa, in waƙoƙi ne da yawa, in kira'ad ne da yawa, shi DVD kenan, saboda cikinsa ya kusan wajen 5 gig. To shi Blu-ray kuma fa yana ɗaukan abubuwa wanda girma-girma ne, kamar yadda za mu gani a ƙasa. Sai muka ce na farko ita ma ja cureriya, ma'ajiyar ajiya ta CD-ROM ko CDR, ita ma ta kasu kashi biyu. Akwai CD minus R, akwai CD RW. Ma'anan wannan CDR ɗin nan menene? Writable. Kawai in aka ɗaura abu ba a iya gogewa. CD in ka ɗaura abu ko aka ɗaura fim ko kira ko waƙa, ba kamar memory ba ne ka goge ka sa wani, ba a yi. Amma duk wanda ka an sa writable, RW ɗin nan ma'anansa writable, to ma'ana za a iya ɗaura abu kuma za a goge. Sai da muka ce bambancin da yake tsakanin waɗannan nau'uka guda biyun kuma shine shi CDR ɗin, minus R kenan, za ka saye shi ne babu komai a cikinsa, sai ka tura dukkan abubuwan da kake so daga kwamfuta zuwa gare shi don ka ajiye zuwa wata rana. Idan na kwamfuta ta samu matsala, sai ka ɗauko na CD minus R ɗin nan kenan a ɗinka ka saka mata, ko kuma za ka kwafi wani abu daga cikin kwamfutar ka don ka baiwa wani da sauransu. Ma'ana kana so ka ba wani kwafin wani karatu ko wani wa'azi ko wani abu, sai ka ga mai da ake sai a ɗaura kan CD ana sayarwa ko a ba wasu. Amma bayan an saka mata abu, ba a iya goge ta ko a ƙara. Da zaran ka gama ka cire ta a kwamfuta, shikenan, ba yadda za a yi a saka a ba yadda za a yi a sake saka mata wani abu ko a goge abin da ke cikinta. Wannan shine CD haka mai R da kuke gani. Amma shi wanda aka rubuta CDRW shine muka ce wato CD writable kenan. Shi ana iya saka mata abu, sannan kuma ana iya goge abin da yake cikinta. Ma'ana yanzu ka sa kira a ciki ko ka sa wani wazi ko ka sa wani fim, daga bayan ka zo ka ga bai maka ba ko kana bukatan wani, shi kamar memory ne, sai ka goge ka sa wani CD da aka rubuta RW a bayansa kenan. Za ka iya sa abu, ƙarshe za ka iya gogewa ka sake sa kamar memory. Amma CD da aka sa R kawai aka tsaya, shi in ka sa abu ba gogewa, in baka so sai dai ka jefar. Sai muka ce sannan kuma ita ma'ajiyar CD-ROM ko CD minus R iri biyu ne, duka suna iya ɗaukan kaya wanda yawansu zai kai megabyte 700, wato kusan gigabyte 1 kenan, wato kusan 1 gig ɗaya. Haka kuma ita ma'ajiyar DVD-ROM ita ma ta kasu kashi biyar. Ma'ana yanzu mun fita daga CD-ROM mun koma DVD, wanda shi yana iya ɗaukan abu wajen gig 4 zuwa wani abu, amma shi ma kashi-kashi ne. Za ku ga yanzu a nan, bari mu yi zooming ko kuma yawwa, za ku ga DVD R, akwai DVD plus R, akwai DVD plus minus WR, akwai DVD plus WR, akwai kuma DVD RAM. To su kuma menene bambancin su, wanda yanzu za mu gani? Sai muka ce bambancin da ke tsakanin su kuma su ne kamar haka. Number 1, shi ma'ajiyar DVD ROM a ko DVD R ana iya sayansa haka babu komai a cikinsa don a zuba masa bayanai daga cikin kwamfuta a ajiye ko a saka a wata kwamfuta. Amma da zaran an saka mata abu, ba a iya goge ta ko a ƙara wata. Ana amfani da ita ne ta wajen tura abu sau ɗaya kawai. Ma'ana shi ma wannan shi na farko number 1 ɗin kenan, DVD ROM ko kuma DVD minus R ɗin, idan aka saka mata abu sau ɗaya shikenan, ba a zuwa a sake gogewa. In ba ka so sai dai ka jefar, saɓanin sauran. Sai muka ce amma ita number 2, ma'ana ma'ajiyar DVD plus R ɗin kenan, haka ita ma kamar na farkon, amma bambancin su shine wannan ma'ajiyar DVD ɗayan muka ce minus R, wannan kuma fa plus R, ta fi DVD minus R kyau da inganci ta wajen tura abu ko kwafan abu.
Ma'ana yadda aka ƙera su da ƙarfinsu da saurinsu, shi mai plus R ɗin ya fi minus R, amma duk aikinsu ɗaya ne. Sannan na uku kuma ma'ajiyan DVD minus RW shine writable, DVD writable. Ko saya kaje in ka ce a baka writable, to wannan shine yana da tsada. Sannan zaka ga wani bai san sa ba, zai iya baka wanda baya writing, amma ga wanda suka san DVD za su baka wannan writable. Zaka ga an rubuta RW a bayansa, ko dai minus RW ko dai plus RW. Sai muka ce ita tana iya ɗaukan abu ta ajiye, haka kuma ana iya goge abin da yake cikinta don a sake saka wani, kamar yadda ake wa memory. Ma'ana in ka ɗaura wani abu a cikin nan, ka sa fim ko ka sa waƙa, in kai mai jin waƙa ne, in ka sa kira'a, in kai mutumin kirki ne na lahira, ko wa'azi ko wani abu ka aje, wata ranto sai ka ce baka son wannan abin da yake cikin, zaka iya goge ka sa wani in dai writable ne. To writable din kuma muka ce wani zaka ga plus R, wani minus R. To me bambancin su? Akwai bambanci. Haka ita ma ma'ajiyar DVD plus RW, ita ma aikinta ɗaya da na DVD minus RW, amma sai dai wannan ta fi ta saman sauri da kuma wasu 'yan bambance-bambance, amma dai bambancin ba shi da wani muhimmanci a mai yawa. Ma'ana ga wanda suke irin writing ɗin nan, ga wanda suke amfani da CD ko DVD ta wajen recording da aikin kwamfuta, to sun san wannan bambancin. Bambancin da yake tsakanin su, kai mai wanda za a zuba wani abu a baka ba zai amfane ka ba, amma wanda yake writing, to wannan bambancin zai amfane sa. Shi yasa muka ce ba wani abu ne mai muhimmanci ba. Na biyar na ƙarshe daga cikin nau'ukan ma'ajiyar DVD shine DVD RAM. Shi kuma ya fi kowanne daga cikin ma'ajiyoyin DVD inganci, saboda shi yana da sauri sosai, amma kuma aikinsa ya sha bamban da sauran nau'ukan. Amma sannan kuma kai aikinsa ya sha bamban da sauran a nau'ukan. Sannan kuma ana iya saka masa abubuwa sannan a goge har sau 100,000. To anan ya kamata mu faɗi wani abu. Yanzu misali ko memory ko flash ko ma me, dukkan wani abin da ake sa masa abu a sake gogewa ko a yi formatting. To yanzu wanda bai sani ba sai kaga yana yawan formatting din memory sa. Yanzu abin da bai taka karya ba ya yi formatting, goge. To yawan formatting din da kake na, akwai abin da bature yake sawa a jikin wannan memory. Dama wani abu ne kamar magnet, shi yake riƙe maka wannan abin in ka saka. To wani din zaka ga bature zai ce an ba sa dama ka goge abu a cikinsa ko ka yi formatting so 1,000. Wani fa za a ce so 5,000, wani fa za a ce so 10,000, wani fa za a ce so 100,000, wani fa za a ce so miliyon. To misali kai ka je ka sayi memory, wannan goge wanda aka yadda a yi din bai wuce misali so 20 ba ko so 100. To sai ka zo yau ka goge, gobe ka goge, jibi ka yi formatting. To yana ƙare wannan abin da baturen sai ya rubuta din, shikenan memory sai ce ma corrupted, ba zai ƙara yin aiki ba. Saboda me? Ya riga ya goge abin da aka sa masa na jikinsa din. Don haka ba a son yawan formatting. Idan kuma an ce yanzu wannan, kun ga muka ce har 100,000 aka ba sa dama. To kana yi ana cire ɗaya, kana yi ana cire, lokacin da ya je a 99,999 kenan ba. To kana yin naɗa 100,000n, shikenan magana ya ƙare. Nan gaba sai dai ka jefar. Wannan yin da amfani da shi da kake ɗin gogewa yake. Kamar misali CD da ka sa kana kallon fim, yau ka sa, gobe ka sa, akwai abin da yake cinyewa a jiki yana gogewa, kamar lens na DVD. To lokacin da ya cinye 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 kare, to sai dai ka canza wannan lens ɗin. To haka shi ma memory yake, akwai abin da aka saka a jikinsa. Yanzu wannan karfinsa ya kai an basa har so nawa? 100,000. Wani kuma za a basa 1,000, wani 10,000, kamar yadda muka faɗa. Sai muka ce saɓanin sauran DVD wanda in aka goge su sau 1,000, kun gani, ko sama da haka kaɗan, shikenan za su daina aiki. Amma kuma shi wannan na ƙarshen ya fi kowanne tsada da kuma wahalan samu, ma'ana DVD RAM kenan. Idan ka je yanzu wajen da ake sayar da DVD a ko'ina, za ka iya samun duk nau'in nan, amma DVD RAM in ma ka samu akwai tsada. Sai dai a yi maka irin abin da ko kamfani take ko irin nan yamurai, za ka ga cewa a ba DVD RAM ba ne, amma kawai sai a rubuta RAM a jikin, baka sani ba a sayar maka. To irin wannan wasu kamfanoni a zalimai suna yi, amma dai na gaskiyan yana da tsada saboda ya fi daɗewa. Sai muka ce to amma mai karatu ya san cewa dukkanin nau'ukan ma'ajiyoyin DVD guda biyar da muka faɗa suna da kyau ta wajen ajiya, ta wajen ajiye abu, saboda suna iya ajiye maka abin da yake cikinsu tsawon shekara 30 ba tare da sun samu matsala ba. Haka kuma suna iya ajiye maka kaya wajen kusan gig 5. Akwai ma wanda yake ɗaukan gig 8 ko 9. Sannan kuma cutan virus baya iya yi musu komai balle ya ɓata maka abin da yake ciki. To a nan ma ya kamata a fahimci wani abu: shi CD da DVD, duk lokacin da ka sa abu a ciki, virus baya iya cinyewa. Ko shekara nawa za a yi, virus baya tabawa, don ba inda zai shiga ya barna. Sannan kuma in ka sa abu a DVD, in dai ka bi sharuɗansa, zai iya aje maka abu, muka ce tsawon shekara 30. Bidiyo ne a ciki, waƙa ne a ciki, wani abu ne a ciki, in dai ka aje a waje mai kyau, zai iya yin shekara 30. Za ka iya ɗauka ka sa a cikin DVD kuma sai ka kunna ka kalli labarin shekara 30. Sai muka ce faɗakarwa. Sai dai kuma su ma'ajiyoyin CD ko DVD ba sa son a taɓa fuskar su da abu mai kaushi, ko a ajiye su a inda ruwa zai taɓa, ko zafi mara misali, ko goguwa da juna. Don haka in dai kana so kayan da ka ajiye a ciki ya daɗe har tsawon wannan shekarun, dole sai ka bi waɗannan ka'idojin da kamfani ya faɗa. Ma'ana yanzu misali mu da muke amfani da kwamfuta, wata za ka kalli wani software mai daɗi ko ka saya haka ko aka kama a wani waje, ba za ka iya samun irinsa ba, sai ka yi kwafinsa a cikin DVD ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, in ma kana so kamar guda 10, in ma CD ne ka yi ta sawa. To sai ka ajiye a inda zafi ba zai dake shi sosai ba, inda rana ba zai kalle shi ba, inda sanyi mara misali ba zai masa tasiri ba, gwargwado tsaka-tsakiya, inda ruwa ba zai taba ba, inda hasken rana ba zai dake shi direct ba, kuma inda ba za su gogu da juna ba. Ka sa shi a cikin gidansa mai kyau. Galibi sai ka ga irin namu wadda muke na talauci, sai ka ga mutum zai rataya shi a inda wani abu ba zai taba ba ko ba zai goge ba. In dai babu zafi mai tsanani a wajen, ruwa ba zai taba ba, to nan da shekara 30 mai zuwa in ka cire ka ɗauka ka sa a kwamfuta, za ka ga yana aiki. Amma in dai baka ajiye sai a waje mai kyau, baka bi ka'idojin nan ba, wata ɗaya, biyu, shekara ɗaya, biyu, in ka ɗauka ka sa a wani abu, sai ka ga baya aiki, ya yi scratching, yana samun matsala. Don haka in dai ka bi wayannan ka'idojin, za ka iya ajiye DVD ka da abin da yake ciki har tsawon shekara 30. Sai na uku. Na uku ita ce ma'ajiyar Blu-ray. Ita wannan ma'ajiyar ta fi kowace ma'ajiya daga cikin ma'ajiyoyi guda ukun da muka faɗa a sama a ɗaukan kaya mai yawa da ƙarfi da inganci da kuma sauri da daɗewa, amma sai dai ba a kasafai ake samunsa ba ko ake samunta ba, saboda ita ce sabuwar fita, wato na zamani. Don haka ba a ko'ina ake samun su ba. Ma'ana yanzu da za ka je wajen masu kwamfuta ko masu sayar da kayan kwamfuta, an kace a ban Blu-ray, wani ma bai sani ba, saboda ba a kawo shi kuma shine na zamani, sannan yana da tsada. Sai muka ce sannan kuma tana da tsada, haka kuma ba ta kunnuwa a cikin kwamfutocin da sai na yayi, kamar yadda ma'ajiyar DVD ba ta kunnuwa a cikin wasu kwamfutocin. Don haka mai karatu ba zai iya mu'amala da wannan ma'ajiyar ba har sai ya shirya. Amma da za a samu wannan ma'ajiyar, ta fi kowanne daga cikin ukun da ya fi, saboda ita wannan ma'ajiyar tana iya ɗaukan kayan da nauyinsu ya kai gig 100. Don haka zai taimaka wajen ajiye a ajiya matuka in dai ana da daman samu. Ma'ana za ka ga faifai ne guda ɗaya kamar na CD ko DVD wanda ake ce masa Blu-ray, kawai jikinsa ne za ka ga blue, yana iya ɗaukan nauyin abin da ya kai gig 100. Kaga ba ƙaramin abu ba ne, gig 100 zai iya ɗauka shi kaɗai. Ba mamaki wani ma kayan kwamfutansa ɗin duk zai iya zuba a ciki aje. To amma matsalan, idan ka ɗauko wannan faifayin ka je ka sa a kwamfutan ka, ba zai iya kunna shi ba, saboda wannan Blu-ray yana buƙatan shi ma ka samu a drive na Blu-ray. Idan DVD ne, in ka je ka ɗauka ka sa a CD, ba zai kunnu ba, sai ka samu drive ɗin na DVD. In na ƙasa ne ka zo ka sa na sama, zai iya aiki, amma na sama ka zo ka kawo na ƙasa, ba zai aiki ba. Za mu ga me ma'anan hakan a ƙasa. Sai muka ce to waɗannan su ne abin da ake nufi da ma'ajiya curariya, kamar yadda muka faɗa a sama, kamar yadda muka sa mata suna da Hausa, ma'ana muka ce ma'ajiya curariya, wanda kuma ake kira da suna CD-ROM da DVD-ROM da Blu-ray da ire-irensu, kamar yadda kuka kalli hotunansu a sama da kuma amfaninsu. Don haka a nan za mu dakata.
Don mu wuce wani ɓangaren daban. Sai muka zo a nan muka ce faɗakarwa. Mai karatu, kasancewa idan kwamfuta ba ta da makunnin DVD, to babu yadda za a yi ka yi amfani da ma'ajiyar DVD. Haka kuma idan kwamfuta ba ta da makunnin Blu-ray, ba yadda za a yi ka yi amfani da ma'ajiyar Blu-ray. Haka kuma ko da kwamfuta tana da ma'ajiyar DVD ko Blu-ray, to ba yadda za a yi ka iya kwafan bayanai daga cikin kwamfuta ka ɗaura akan ma'ajiyoyin nan guda uku har sai makunnin naka ya kasance yana iya karantawa sannan kuma ya rubuta. Saboda a ilimin kwamfuta akwai abin da ake cewa karantawa da kuma rubutawa, wato za a ce reading, za a ce writing, reading da writing. Wannan za a ce writable ne, wannan kuma za a ce reading ne only, read only memory da sauransu. To dole sai kwamfuta ta kasance tana iya yin biyun duka kafin ka ajiye kayanka a wannan ma'ajiyoyin. In kuma kwamfuta ba ta da shi, sai ka samu makunnin waje, wato external drive kenan a turance, wanda aka fi sani da suna external CD ko kuma DVD ROM, external CD ROM ko kuma DVD ROM, don taimaka wannan aiki. Ita kuma ana jona ta ne a cikin kwamfuta, sai a saka ma'ajiyar a ciki. Ga hotonsa kamar haka. Ma'ana, kafin mu wuce gaba, akwai abin da wasu ba sa fahimta. Yanzu ko kwamfuta za ka saya, in dai kwamfutan a jikinsa akwai wajen sa faifai, to mutum ya mayar da hankali, wajen sa faifai ɗin kala-kala ne. Akwai DVD, akwai CD. Irin na da yawanci CD ne. To kai sai ka ce, "Ha, ai CD ROM ne, akwai ma wajen sa faifai kaza kaza." Ashe kai baka sani ba, wajen sa faifayin kuma CD ne. To in ka je ka samo yanzu software, yanzu yawanci a DVD ake daura saboda nauyin su. Sai ka je ka saya wani software ka kawo, ko wani faifai na bidiyo haka. Yawanci yanzu bidiyon da ake amfani da shi, duk da yake suna da nauyi, a DVD ake daura. In ka zo ka sa, sai ka ga baya aiki. In ka sa ba zai kunna ba. Me yasa? Saboda wajen sa faifayin naka na CD ne, shi wannan faifayin kuma na DVD ne. Wannan ya kamata a bambance. Shi faifayin ne yana da tsari na DVD ko tsari na CD. To in ka ɗauko CD ka zo ka sa a cikin DVD, zai iya kunna shi, amma in ka ɗauko DVD ka zo ka sa a CD, ba zai kunna ba. Don haka mutum zai saya, sai ya lura a jiki, za ku ga an sa DVD ko kuma an sa CD. To bayan CD ko DVD ma, wani CD ɗin writable ne, sai a rubuta RW ko WR. Wani CD kuma ba writable ba ne, kawai reading yake yi. To misali, sai ka je ka saya kwamfutan da shi baya writing, ma'ana kawai CD zai sa ya kunna maka, amma ba zai iya ka sa empty CD a ciki ka yi recording ba. Akwai wanda baya iya recording. To in aka zo aka sayar ma wanda baya recording, kai sai ka zo ka je ka sayi faifayin CD empty ko DVD, ka zo ka saka, ka ce bari in yi recording in kwafi wani abun ajiye, ba zai yi maka ba. In dai kana bukatan ya yi maka recording, sai ka sayi shi ma writable. CD ROM din ma akwai writable, akwai wanda kuma ba writable ba. To wannan duka za ku ga ana rubutawa a jikin DVD din ko a jikin wannan na'uran. To ya kamata in ka tashi saya ka bambance, kar ka je ka sai abin da za ka zo ka yi nadama. To wannan kuma shine foton external CD ROM. Kun gani, idan mutum ba shi da shi a kwamfutansa, sai ya zo ya ɗauki wannan, ya zo ya sa, sai ya sa faifayen CD a ciki ko DVD. To abu na gaba sai muka ce amfanin flash memory. Shi flash memory kuma ana amfani da shi ne a jona a jikin kwamfuta don tura wasu bayanai daga cikin kwamfuta zuwa cikinsa don a ajiye, ko da wata rana za a nemi a waɗannan bayanan, ko kuma ana amfani da shi don a kwafi wani abu daga cikin wata kwamfuta zuwa wata. Ita ma tana da amfani matuka, sai dai kuma tana iya ɗaukan cutan kwamfuta daga kwamfuta mara lafiya zuwa mai lafiya. Kuma duk lokacin da ƙwayar cutar virus ya shiga cikin flash, yana iya ɓata abubuwan da ke ciki. To misali, shi flash memory yana da amfani ga wanda yake aikin kwamfuta, masu irin wanda suke formatting ɗin kwamfuta, ko kuma masu downloading, ko kuma irin wanda suke aiki a banki haka, ko kuma a wasu kamfanoni. Za ka ga yawanci suna da flash memory. Za ka ga an sa igiya, wani ya jefa aljihunsa, wani kuma a cikin wuyansa, wani a jikin key holdansa. To duk bayanan da kake so na kwamfutan da kake aiki da shi ya zama yana ciki. In software ne masu daɗi, duk yana ciki. To amma mutum ya kiyaye, ba a kowane kwamfuta ake sa ba. In ka je ka sa a kwamfutan da yana da A cuta, ma'ana virus. Shi kuma bai da antivirus mai ƙarfi a ciki da zaka gwada ko ka yi scanning kafin ka saka. To sai ka ga ka je ka ɗauko cutan a can, ka zo ka in ka zo ka jona kwamfutan ka, sai ka mayar a cikin kwamfutan ka. Ko kuma in ya zama kai din flash naka din ne akwai cuta, sai ka je ka sa wani kwamfuta, to wannan cutan sai ya koma wancan kwamfutan ya bata masa. Ko kuma kayan da yake cikin flash memory naka, daga ka je ka sa cikin kwamfuta mara lafiya, shikenan duk zai bata wannan kayan da yake ciki, sai dai ka yi formatting. Don haka flash memory, duk mai amfani da kwamfuta, mai gyaran kwamfuta da kuma mai aikin kwamfuta, to ba ka rasa flash memory a wajensa. Wani ma flash memory din ma private ne, ba a sa kowane kwamfuta sai kwamfutan da aka yadda. Don haka wani zai iya hana maka. In ka ce da Allah ba ni in ɗauki wani abu, zai hana maka. Kar ka ji haushi, domin wannan yana da wasu sirrikansa a ciki. In ka riga ka kuskure ka sa a wani kwamfuta, to ya lalace kenan. Don haka sai mutum ya kiyaye. Akwai wanda za ka iya sa a kowane kwamfuta, ko ya lalace baka da matsala, za ka yi formatting. Akwai wanda kuma ba a sa a kowane kwamfuta sai kwamfutan da ka yadda da shi. To yawanci za ka ga masu aiki da kwamfuta suna da nasu, suna amfani da shi. Sai muka ce sannan kuma shi flash memory yana ɓaciwa idan har ba a bin ka'idar amfani da ita. Misali, idan aka saka ta a jikin kwamfuta, aka tura wasu abubuwa ko kuma aka kwafa daga cikinta, ba a yarda ka cire ta daga cikin kwamfuta ba har sai kwamfuta ta ba da daman cirewa. Yadda kwamfuta za ta ba da daman cirewa kuma shine kamar haka, ma'ana yadda kuke gani a foton nan. Akwai masu downloading suna wasu kuskure, ko kuma za ka ga wani ma ba mai downloading ba ne, mai kwamfuta ne haka. In suka ɗauki memorin su haka suka sa a cikin kwamfuta, suka tura wani abu ko suka yi amfani ko suka sa flash memory, sai kaga kawai sai kaga ana gaggawa sai a zare a cire kawai. To wani in ka ce mar zai lalace, zai ce ai ba yau nake ba, bai taba lalacewa ba. To yau da goben zai lalace. Wata in ka saka ka cire lafiya, to wataran ba za ka cire lafiya ba. Don haka bature akwai abin da yayi, za ku ga cewa in ka sa wannan a cikin kwamfuta, misali yanzu hakan nan ga wani abin nan ɗina a jikin kwamfuta cikin USB. Misali, bari zan gwada. To in ka sa flash memory a cikin kwamfutanka ko kuma ka sa memory ka tura wani abu, to lokacin da za ka cire, ba ja ake a cire ba, umarni ake ba a kwamfuta. Sai muka ce za ka je kan task bar, sandan ayyuka kenan. To ku duba a ƙasa gaba ɗaya inda wannan arrow yake tafiyan nan, zanen nan shi ake cewa task bar. Idan kun lura za ku ga akwai start, akwai inda Internet Explorer, akwai abubuwa da yawa a nan. To in ka je kan task bar ɗin nan, ya za ka yi? Sai muka ce na biyu, ku duba inda arrow na yake tafiya ku hannun, sai muka ce sannan sai ka danna wannan alamar. To wannan alamar, sai ku zo ƙasa ku bi ni, kun gani, wannan shi ake nufi, wannan inda aka rubuta show hidden icons. Akwai wasu ɓoyayyen icons ma wanda suka ɓuya. To muka ce sai ka danna. Kun ga ina danna, kaga ya kawo mun abubuwa da yawa a nan wajen. To sai mu zo, idan muka zo na gaba, sai muka ce sai ka nuna a sai ya nuna maka haka. Misali yanzu bari in ɗauko memory in saka, tunda yanzu babu memory a jiki. Misali gashi zan saka a memory a jikin card reader. Yanzu za ku ga, ku duba ƙasa haka inda ya sa good ɗin nan, ma'ana kun ga safety remove hardware. To yanzu ku duba, bari in dan rufe nan, za ku ga ina da antivirus. Kun ga yana scanning, ya ce no virus are detected. Yanzu babu virus a cikin nan, sai in yi cancel. Yanzu kun ga ya ce min no threats detected. Kaga a nan ya ce min safe open. Yanzu wannan ina da USB disk security kenan. Duk lokacin da ka sa memory, zai duba, in ya tabbatar ba wannan tukun zai bari ka buɗe. A nan ma gashi nan dai memory da ta sa ka, ya ce do you want to scan and fix removal disk app? Yanzu kana so ka yi scanning ka cire matsalolin? Zan ce a babu, continue without scanning. Shikenan, kun ga wannan shine memory da yanzu na saka. To tunda na tabbatar ba virus, zan yi duk abin da zan yi. In na gama, in na zo cirewa, to shine abin da yanzu muke faɗa muku ko muke kai. Muka ce in ka zo ka danna kan wannan alaman, ga abin da zai nuna ma. Bari mu zo mu gwada. Kun ga na zo na buɗe nan, ga wannan abin da nake faɗa, wannan alaman in na danna, to ku duba abin da zai nuna min yanzu. Yanzu zai nuna min wani alama. Yawwa, kun gani ya ce mu open devices and printers. Ba shi muke buƙata. Inda ya rubuta eject mass storage device A ƙasa kuma ya ce removal disk F, ma'ana an sa wani memory wanda shi kuma aka yi masa take da F, kuma zan iya cire shi, eject. Yanzu nan ina dannawa zai fita. To a nan za ku ga inda muka yi rubutunmu ɗin, mu koma kan littafinmu, sai muka ce daga nan sai ka danna nan inda muka sa ma arrow. Kun ga dai inda na tsaye nan, ga abun kuna gani a can na takardarmu, ga kuma na nan. Sai muka ce ko kuma zai nuna maka sunayen ma'ajiyoyi masu yawa, sai ka danna wanda kake so daga cikinsu, sai ya fitar daga cikin kwamfuta, sannan sai ka zare. Ma'ana duk lokacin da aka sa memory da yawa a nan wajen, yanzu akwai mai tashen da muka basa ya yake da tashen F, don akwai G ma zai nuna, in akwai I zai nuna. Amma yanzu da yake memory ɗaya ne, kun ga F ne. To yanzu ina so in cire, sai in danna nan wajen. Ku duba, eject. In na danna, ku tsaya, kun ga, ku duba abin da ya rubuta, ya ce min "Safe to remove hardware". Ma'ana yanzu ba matsalan komai, zan iya cire abin da na saka. Ya ce "The USB mass storage device can now be safely removed from the computer." Yanzu ya ce min memory da ka saka yanzu za ka iya cire shi ba matsala a jikin kwamfuta. Yanzu sai in zare. Yanzu kun ga na zare, kun ga ya ɗauke. To ga memory da na yi amfani da shi kenan. Yanzu za ku ga wannan yanzu shi na sa, gashi nan kuna gani, kuma gashi na zare lafiya kalau. To amma wanda baya bin wannan tsarin, wataran ya sa kawai sai ya zare, ya sa ya zare, to wataran zai ce ma memorin ka ya tashi aiki. To nan sai a lura ga yadda ake a cire. Sai mu je gaba. Yanzu wannan mun nuna na me? Na Windows 7. Yanzu Windows da nake aiki a kai na kwamfutar nan shi ma Windows 7 ne. To yanzu sai in nuna muku na Windows XP. Sai muka ce ko kuma ga hanya ta biyu kamar haka. Kun ga wannan, ma'ana kana so ka cire memory, bari in ƙara sakawa. Gashi yanzu na saka, zai nuna min wani alama a nan cewa an sa memory. Yanzu za ku gani. Yawwa, kun gani, ya ce mun an sa memory kuma babu virus a ciki, ya ce ba matsala. To shikenan, sai in bi hanya ta biyun nan yadda ake cire shi kuma ya ake yi. Sai mu yi ƙasa, sai muka ce shi kuma za ka tafi My Computer. My Computer, shi My Computer kuma ana samun sa anan. Za mu zo kan taskbar, sai mu danna start button. Kun ga computer, inda aka rubuta computer. Ko kuma akwai hanya daban. Misali yanzu na shiga My Computer, kun ga ga memory da na sa yanzu din kenan, removal disk an sa F, ga kuma memory da yake kan wannan kwamfutan. To ya za a yi? Gashi mun zo My Computer, sai mu yi me? Sai muka ce sai ka je kan ma'ajiyar da kake so ka zare, sai ka danna maɓallin gefen dama, ma'ana right click a ɗan ɓera, ma'ana a mouse naka, sai ya nuna maka wani allo, allon ba da zaɓi, ma'ana dialog box. Sai ka danna fitarwa, eject kenan, sai ya fitar maka. Amma shi wannan hoton da kuke gani a sama na kwamfutar a Larabci ne, ma'ana kwamfutan da na yi amfani da shi na farko na ɗauki wannan abin ɗin, hoton na Larabci kuke gani kamar yadda za ku gani a gaba. Sai dai babu bambanci da na Turanci duka, sai dai yare kawai. Sannan kuma na ɗauka ne a Windows XP. Bari mu je sama ku gani, za ku ga ya bambanta da Windows 7. Kun ga Windows XP ne. Bari mu yi zooming, kun gani. Kuma duk abin da kake gani na Larabci ne, jihazul computer, milab, gashi nan dai duk abin da kake gani, duk da bai fita mai kyau ba, na Larabci ne. To bari mu zo mu ga cewa inda za a yi, duk da dai yanzu wannan din a Windows 7 ne. Bari mu ga, mu je nan, sai mu zo nan kan My Computer. Yanzu gashi ya nuna min memory. Wannan shine memory, wannan kuma shine na computer na. Sai in je kansa in tsaya haka, kaga sai in danna right click. Yanzu ku duba, na danna, kaga ya kawo min dialog box kenan, wannan akwatin. Yanzu anan ga open, ga open, kaza kaza kaza, duk kai kasa, ba ruwanka. To inda aka rubuta ma eject, eject, kar ka yadda ka danna format, zai goge abin da yake ciki. Eject. Yanzu ina danna, sai ku ga ya cire. Kun ga ya batar da abin nan din, kun ga ya zama babu, ya fita. A nan ya ce min save to remove hardware. Yanzu zan iya zarewa. Yanzu gashi na zare kayana. To wannan shine hanya mai na biyu na cire memory, ko a Windows XP ne, ko a 7, ko a 8, ko ma a me, kawai tsarin fuskan ne daban, amma duk abu ɗaya ne. Sai mu zo a faɗakarwa. Akwai lokacin da za ka bi waɗannan hanyoyin duka, amma kuma kwamfuta take ba da dama a cire ma'ajiyar da take jikinta. To a wannan yanayin, Dole a kashe kwamfuta ta hanyar danna maɓallin kashewa kai tsaye saboda a cire wannan ma'ajiyar. In ba haka ba, za a iya samun matsalar lalacewar ma'ajiya, ma'ana memory kenan, matukar kwamfuta bata ba da damar cirewa ba. Abin da yake kawo rashin amincewar kwamfuta a cire ma'ajiya a jikinta kuma shine samuwar virus a cikin ma'ajiyar ko kuma a jikin kwamfuta, ko kuma rashin yin saurin kwamfuta ta yadda ba zai ba da umarni da wuri a cire ba. Kun ga yanzu kwamfutan da nake amfani da shi yanzu nan, za ku ga ƙaramin kwamfuta ne, a kwakwalwansa ma ƙarami. To za ka ga wata ran ka sa memorin kai aiki, in ka zo cirewa ba zai baka dama ba. Kana yi zai ce ana aiki a kai, bai ba da dama ba. To a lokacin nan ana so ka kashe kwamfutan gaba ɗaya, in ya mutu sai ka cire memorin ka don kar ya lalace. To me yake kawo ya yi haka ɗin ya ki ba da dama? Kamar yadda muka faɗa, ko dai kwamfutan ne baya sauri saboda ƙarami ne, ko kuma akwai virus a cikin memorin da ka saka, ko kuma akwai virus a cikin kwamfuta, duk yana sawa memorin nan ba zai fita ba. To a lokacin ka kashe kwamfuta sannan ka zare shi yafi, ko kuma ka sa shi hibernate, ko ba za ka kashe gaba ɗaya ba. Misali, zan zo kan start button, sai yanzu nan wajen, kun ga ba shut down zan yi ba, sai in danna arrow nan, kun ga sai in yi hibernate, ma'ana zai kashe kwamfutan amma bai kashe gaba ɗaya ba, sai in zare kayana. Sai muka ce sannan ita ma'ajiyar flash memory tana da girma gwargwadon kuɗinta da tsadanta, domin ana samun mai gig 4 ko kuma 8, 4 a 2 ko 4 ko 8 ko 16 gig, 32, 64, 128. Saboda shi memory asali in ana irga shi, ko kuma memory yadda bature yake, ana doubling din abin ne. In ka ga memory 2 gig, 1 gig, in ka ga an tashi sai a yi 2 gig, daga 2 sai 4, sai 8 gig, sai 16, sai 34, sai 64, sai 128, sai 256, haka yake ta tafiya. Ba za ka taba ganin memory a ce gig 3 ko gig 5 ko gig 9 ba, a yin haka, ana doubling din abin ne. Sai muka ce har zuwa gig 256, saɓanin ma'ajiyar floppy disk wanda baya wuce megabyte 3 kacal. Floppy disk duk girmansa zaka ga baya wuce 3 point ko 2 point ko kuma 4 megabyte fa. Megabyte kuma kaga kaɗan ne wanda ba zai iya ɗaukan komai ba in ba dai wani milapad na rubutu haka ba, wasu file naka ƙanana ba. Sai muka ce a ƙarshe kuma akwai hanyar da mutum zai ɗauki bayanai a cikin kwamfuta ko ya tura zuwa cikin kwamfuta ta hanyar yin amfani da memorin wayar salula, amma ita wannan hanyar ba za ta yiwu ba. Dole sai an nemi abin da ake ce mata card reader. Wannan abin shi kuke gani wanda yanzu na nuna. Za ku ga card reader nan yana da menene, gashi nan nawa card reader yana da baki biyu, nan bakin da za ka sa USB, nan kuma OTG. Za ku ga zan iya sa waya, zan iya sa kwamfuta. To sai kana da card reader, sai ka sa memory a jiki, sannan za ka yi aikin da za ka yi. To sai an nemi card reader ko kuma cable, ka samu cable ɗin da za ka jona a jikin kwamfuta, sannan ka jona abin da za ka tura abu. Don haka in dai mutum zai tura wani abu daga cikin memory waya zuwa cikin kwamfuta, ko kuma daga cikin kwamfuta zuwa cikin memory, to sai ka nemi card reader, sai ya saka, sai ka saka, sai ya saka memory a jiki, sannan sai ya saka ta a cikin kwamfuta, ma'ana shi wanda zai aikin kenan, ta hanyar mashigar USB. Akwai inda ake cewa USB a jikin kwamfuta, to sai ka sa a wannan fujin, sai ya tura abin da yake so, ko kuma ya ɗauki ko kuma ya ɗauka. Wannan shine hanyar da masu downloading, wato tura waƙa ko karatu, ko irin masu tura fina-finai suke amfani da shi kenan. Duk da cewa akwai wasu hanyoyin daban, amma dai wannan hanyar ta fi sauƙi. Ga hoton card reader yadda yake, ma'ana duk mai downloading sai yana da card reader. Kun ga wannan shine card reader, za ku ga kala daban-daban. Gashi nan akwai mai ɗaukan memory ɗin ma, akwai kala daban-daban, memory irin na da mai ɗan girman nan, ga kuma memory babba gaba ɗaya, ga kuma irin memory da ake sa su LG irin na da, ga kuma ƙaramin memory da muka sani. Kun ga wannan ma card reader ne, wannan ma card reader ne, akwai 3 in 1, akwai 4 in 1. To sai ka buƙace sa. Sai muka ce to ganin cewa muna da memory card na waya kala daban-daban, dole sai mai tura abu daga cikin kwamfuta zuwa memory ko kuma daga memory zuwa cikin kwamfuta ya zama yana da card reader mai ɗaukan dukkan nau'ukan memory. In ba haka ba, wata rana zai iya gamuwa da memory da ba zai iya shiga a jikin irin card reader da yawancin masu kwamfuta suke amfani da shi ba. Don haka yana da kyau ya zama ka mallaki multi in one card reader. Akwai multi in one wanda muka nuna a sama, kamar yadda muka nuna hotonsa a sama don kusanto da nesa. To sai ya zama kana da irin wannan wanda yana da hanyoyi daban-daban, kowane memory aka kawo za ka iya sashi. Kar mutum ya takaita akan irin card reader ƙananan nan. Wannan ana magana dan kana so ka tura wani abu daga kwamfuta. Yanzu ko da kai baka yin downloading irin na kuɗi, to matuƙar kana da kwamfuta, wata wani zai ce, "Da Allah tura min karatu, da Allah tura min littafi kaza." To sai ka yi amfani da card reader ka sa memory sa ko kana da cable. Insha Allah za mu yi darasi na musamman na yadda ake tura abu daga kwamfuta zuwa wani waya ko kuma daga waya zuwa memory ko kwamfuta, duk insha Allah za mu nuna. A nan sai muka ce jan hankali. Ya kai mai karatu ko mai koyon kwamfuta, ka ji tsoron Allah, kar ka yi amfani da wannan damar na koyon tura abu daga kwamfuta zuwa memory ko kuma daga memory zuwa kwamfuta, ka je ka tura waƙa ko fina-finan batsa irin su blue film da iskanci da sauransu. Domin wannan hanyar ba ƙaramin haɗari ba ne a gare ka. Da ka ɗauki wannan hanyar a matsayin sana'a, wallahi gwara ka zama ba ka zauna babu sana'a. Domin duk wanda ya tura maka, duk wanda ka tura masa waƙa ko fina-finan batsa ko dukkan wani abin da zai taɓa addinin mutum, ko da ka bar duniya, wato ka mutu, wannan abin da ka tura ɗin zunubinsa yana binka. Haka kuma duk wanda ya saurari wannan waƙar ko fim ɗin, ko da sun kai 1000, sai an baka naka a rabon na zunubi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su ma suka samu, kuma su yadda su ma suka samu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in dai Annabi kake bi, to kar ka ɗauki wannan hanyar. Ma'ana wani yanzu ya ɗan koyi irin wayannan abubuwan ɗaya, biyu, uku, sai ka ga ya je ya fara amfani da shi, yana irin wannan ture-turen, ko ba zai tura abin kirki ba. To haramun ne, kar mutum ya je ya ɗauki wannan hanyar. Gwara ka je ka samu sana'a mai ɓullewa ko kuma abin da kake tura. Yanzu kamar ni mai maganar nan ina downloading, za ka iya cewa in sa ma karatu, in sa ma wa'azi, ko kuma kana da wani bidiyo in shiga intanet in saukar maka, ko kuma in yi maka compressing ɗin wannan bidiyo in baka, ko kuma in maka converting ɗin wannan bidiyon. Duk irin wannan ayyuka ɗin matuƙar ina da lokaci ina yi. To amma in ka zo ka ce in tura maka abin da ba kyau, ba zan tura maka ba. Ko kuma ka ce in ɗauki wani abu a nan tura a nan, ba zan yi ba, don domin zai rusa min addini. Sai muka ce a ƙarshe kuma akwai hanyar tura bayanai ko kuma ɗaukar bayanai ta hanyar intanet, wato yanar gizo-gizo, ta yadda mutum zai amfani da modem wanda yake da memory card a jikinsa. Ma'ana akwai modem wanda a jikinsa ana sa memory card, sai ka yi amfani da shi lokacin da ka shiga intanet. A jikin memory card modem ɗinka akwai memory card. Duk abin da ka gani mai kyau kana so ka ɗauka, ko kuma wani saffa ka gani, wani page da ka yi browsing ya burge ka, sai ka yi saving a cikin memory, sai ka je ka aje. Duk lokacin da kake so in ka sa a kwamfuta kuma sai ka buɗe ka karanta ko ka ɗauka. Sai muka ce a jona a jikin kwamfuta zai dinga ajiye dukkan bayanan da ya samu akan intanet a cikin memory don ya yi amfani da ita a wani lokaci. Haka kuma zai iya tura abin da yake cikin memory modem ɗin zuwa kan intanet. Ma'ana yanzu kan nan bidiyon ina so in ɗaura akan intanet, in ɗaura akan YouTube, to sai yanzu in sa modem ɗina ɗin da nake amfani, sai in ɗauki memory in sa a cikin modem ɗin. Lokacin da na hau kan intanet ɗin, sai in ɗauki wannan bidiyon sai in tura sama. Wannan ta hanyar da ake bi kenan a yi amfani da modem ko kuma memory modem in yana son yin hakan. To amma ganin cewa wannan ba maudu'in mu ba ne, zan bar wannan bayanin sai lokacin da Allah ya kai mu yin bayani akan intanet a wani littafin daban, sai mu faɗaɗa insha Allahu ta'ala. Sai muka ce ga kuma yadda hoton modem yake kamar haka. Wannan kun ga shine modem, a baya ma mun nuna, gashi nan da murfinsa. Kana buɗe nan wajen akwai wajen sa SIM, a gefen nan kuma wajen sa memory. Haka shi ma gashi an jona jikin USB a kwamfuta, nan kuma gashi a buɗe kana kallon cikinsa. Modem kuma kala-kala ne, kamfani na waya wanda suke ba mu sabis wannan suna bayarwa, akwai na MTN, akwai na Zain, akwai na Glo, wani kuma shi multi ne wanda kowane layi kasa zai ɗauka, wanda kuma shi ya fi tsada. Sai muka ce modem. Na huɗu, kwakwalwar kwamfuta. Wannan shine abu na ƙarshe wanda ake ce masa USB. Sai muka ce kwakwalwar kwamfuta, wato CPU kai, C din central, P din processing, U din unit, central processing unit, UP, CPU. Ita ce wannan akwatin da ake ajiye ta a gefen allon talabijin ɗin kwamfuta.
a in dai tower ce. In kuma desktop ce, ana ajiye ta ne a ƙarƙashin allon talabijin. Sai dai kuma shi wannan sunan asali an arawa wannan akwatin ne, amma alal hakika ba sunansa ba ne. Ma'ana CPU ɗin ba sunan case ɗin ba ne. Shi case ɗin ana kiransa case ko a ce system unit, amma abin da yake cikin kwakwalwan kwamfutan shi ake cewa CPU ɗin. Sai muka ce sunan wata na'ura ce 'yar karama daga cikin wannan akwatin akan motherboard. Akwai inda ake cewa motherboard, wato allon asali. Ita wannan na'ura ita ake kira da suna processor, wanda kuma dukkan ayyukan da kwamfuta take yi tana dogara ne akan wannan ɗan na'uran. Sai dai kuma ita ma girma-girma ce, wato ita processor ɗin nan akwai mai sauri sosai, akwai kuma mara sauri, gwargwadon tsadan kwamfuta da aka saya, tsadar kwamfuta da aka saya. Sannan kuma ana gane ƙarfin wannan na'uran da saurinsa ne da ma'aunin megahertz. Megahertz, ga yadda ake abbreviating. Lokacin da ka zo ka shiga cikin My Computer, misali zan zo in danna nan, in zo kan My Computer, in yi right click, in zo properties, sai in ga ba ma zai nuna min asirin kwamfuta na. Kun gani ba? Ina amfani da Windows 7 Ultimate. Gashi nan duk abin da processor na ya ce min Intel ne Atom. Kaga CPU din ya ce min 1.6 1.60 gigahertz. Wannan shine ƙarfin. Wani din za ku ga 1 gig ne, wani ma bai kai 1 gig ba, wani kuma 2 gig ne. To wannan ya fi, bai kai 2 gig ba kuma ya fi 1 gig, gig ɗaya da rabi da wani abu. Kun gani ba? 1.60 gigahertz saurinsa kenan. Ga kuma memory RAM ɗina 2 gig. Kaga 32 bit operating system. Duk abin da kake so game da kwamfuta gashi ya kama asiran. To ana amfani da megahertz. In dai ka samu 1 gig, to yana da ɗan sauri. Yanzu na wannan da yake yafi 1 gig, kaga yafi 1 gig sauri. In ka samu 2 gig kuma yafi sauri. To wannan ake auna processor da shi. Sai muka ce sannan kuma tana aiki da memory cache, wato cache memory. Ita kwakwalwar kwamfuta tana buƙatar yin aiki da sauri. To aka ce tsakanin RAM da processor ba sa iya jituwa da wuri, saboda RAM bai da saurin da zai dinga biyan bukatan processor. Sai bature ya wani abu da ake cewa cache memory, wanda shi zai ɗauki abin a wajen RAM ya ba wa processor ɗin cikin bai kai ma kiftawar ido ba, kamar ka ce nanosecond haka ko microsecond, ya riga ya yi wani abin da baka tsammani, abin da bai kai kiftawar ido ba. To wannan cache memory din shi yake taimaka processor. Don haka cache memory din shi zaka ga za a ce kilobyte kaza, kilobyte 30 da kaza, kilobyte 60 da kaza. To gwargwadon shi ma girmansa, gwargwadon yadda kwamfutan zai sauri. In cache memory double ne ko kuma yana da girma, to processor yana da girma, to ko da RAM ƙarami ne, sai kaga kwamfutan masha Allah yana aiki yadda ake so. Sai muka ce wanda take taimakawa, take taimaka mata wajen yin aiki, in su biyun suka yi ƙarfi, sai kwamfuta ma ta yi sauri. Ga kuma hoton shi CPU da wannan na'urar da muka faɗa, wato processor, suke kamar haka. Kun ga wannan shine mutane suna kiransa CPU, amma alal hakika kawai sunan aro ne, ana kiransa kawai case ko a ce system unit. Amma CPU din alal hakika ba shi ba ne, abin da yake cikinsa shine CPU. Gashi nan, kun ga wannan shine CPU, wancan case ne, gidan CPU ne. Sai muka ce wannan shine akwatin da yake ɗauke da CPU a cikinsa, don haka ake kiransa da sunan mafi girman abin da yake cikinsa shine CPU, shine CPU, wato processor. Sai muka ce sannan kuma ga yadda hoton processor yake. Kun gani, wannan shine processor. Duk abin da kwamfuta yake kawai wannan shine ma kwamfuta, domin shine ƙwaƙwalwa. To duk mai littafin dai zai gani, ba sai, amma wannan dai kawai shine processor. Kana buɗe cikin kwamfuta zaka gan shi. Sai muka ce to ina ga cewa a nan ya kamata in dakata, saboda abin da muka faɗa a farko cewa za mu rubuta littafin ne saboda koyar da yara a makarantar Islamiyya. Kun gani, a makarantar Islamiyya, ba ma makarantar boko ba. Don haka ba za mu faɗaɗa ba. Sannan kuma mun ce za mu lura da irin shekarun yara da sauransu dai. Duk dai gashi nan mun yi bayanai, wannan baya bukatan wasu abubuwa. Ƙarshe muka ce in za mu zo a littafinmu na gaba, akwai inda za mu yi magana akan madannai, keyboard. Muna da littafi wanda insha Allah in muka dan futa ko kuma muka yi karatun sola yanzu daga wannan Mun gama wannan littafin, za mu sa na sola. An muka gama na sola, sai mu sake sa littafin mu na keyboard. Akwai duniyar madannai, shi za mu feɗe biri har jela abin da ya shafi madannai. To in ka koyi madannai kuma, akwai Microsoft Office, yadda za ka yi rubutu da madannai, shi ma akwai littafinsa na musamman, Duniyar Word, sai mu zo mu yi sa. Sannan akwai Duniyar Word ɓangaren fuska, shi ma za mu zo mu yi sa. Haka dai za mu yi ta tafiya insha Allah. Wannan shine ƙarshen littafin mu. To Allah ya ba mu ladan karanta shi da kuma ladan amfanin da sauran al'umman musulmai suka yi da shi. Wannan shine ƙarshen darasi insha Allah. Mun gama wannan littafin namu mai suna Duniyar Kwamfuta a zama ɗaya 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 guda 10 kenan, wanda duk mai so da ya samu wani haske game da kwamfuta, kamar yadda muka faɗa, beginner, mubtadi'in, to za su saurari wannan darasin su duba kafin mu shiga darasi na gaba insha Allah, inda za mu yi ta faɗaɗawa. Idan baka gaji ba, kana biye da mu, insha Allahu za ka koyi dukka wasu abubuwan da ake yi wa mutane yanga da shi, wanda kai in ka je makarantun da ake karatun kwamfuta, yawanci ma ba sa koyarwa mai kyau, domin duk mun jaraba mun gani, kame kame ake ta yi, ba aikin da ba kayan aiki, ba za a yi ma karatun mai kyau ba. Wani ma shi da kansa bai iya ba, yaro ne baya ɗaukan yaro. To insha Allah wannan channel din namu, matuƙar muna samun subscribers masu yawa, muna samun like, muna abin yana tafiya, to insha Allah duk wayannan abubuwan za mu zo mu yi su practically. Kuma duk abin da za mu faɗa za ka kalle shi da idon ka, za mu yi sa aikace, ba irin a yi ma karatun assume ba, let assume, let assume, a ka a nuna maka abin ka gani da idon ka, sannan a yi aikin a gaban ka domin ka koya sa mai kyau. To a nan za mu tsaya. Duk wanda zai ke so ya yi ƙarin bayani, in ya zo ya kalli wannan bidiyon akan YouTube, to sai ya shiga comment ɗin ya faɗi abin da zai faɗa. Wanda kuma ya kalli wani kuskuren mu ko tuntuɓen harshen mu tun da muka fara zuwa yanzu, zai iya tuntuɓen mu ko ta WhatsApp ne a 08027789545 ya faɗa mana kurakuren mu. Duk wanda kuma yana da ilimi, abin da muka yi nan, wato yana so ya faɗaɗa, yana so ya ƙara mana wani haske, muna marhaba. Amma ya ce zai zo ya jona da mu, shi ma a ci moriyansa ma ɗalibai. Dama mun ce muna yi wa ɗaliban islamiyya da kuma malaman islamiyya ne domin a amfana da shi. Muna buƙata shi ma ya zo ya ba da gudunmawansa a wannan channel din namu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a darasin mu na Duniyar Sola insha Allah.